Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Barakatuh. Yau kuma 21 ga watan Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 1434, wanda ya daidai da 5 ga watan Disamba, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2012. Gashi kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya sake maishe mu don ci gaba da karatu kamar yadda an ka saba. In ba ku manta ba, muna cikin surar mu mai albarka, Suratul Rum, wadda bayani ya gabata. Manya abin da wannan sura ke karantarwa shine tabbatar da cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, da kuma tabbatar da annabcin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da magana game da alkiyama. Mun koro karatu cikin wannan surar, mun aje satin da ya gabata inda Allah tabaraka wa ta'ala ke nuna daga cikin ayoyinsa akwai iska, waɗanda yake masu albishir ne game da zakuwar ruwan sama, da sauran dai fa'idojin da Allah tabaraka wa ta'ala ya sa cikin iska. Yau ma za mu ci gaba daga inda mun ka tsaya satin da ya gabata. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, "Wala qad arsalna min qablika rusulan."
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
To, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, "Wala qad arsalna min qablika rusulan," haƙiƙa mun aika manzanni gabaninka. Gabanin wa kenan? Gabanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah kamar yana ba Annabi hankuri ne cewa irin takalifin da mun ka aza maka na manzanci ba gare ka farau ba. Haƙiƙa mun aika manzanni da saƙo kafin kai ila qaumihim, zuwa ga mutanensu. Faja'uhum bil bayyinati, waɗancan manzannin da mun ka aika kafin kai sai sun ka zo ma mutanensu da hujjoji bayyanannu. Duk wata aya wadda mutanen nan sun ka nema an ba manzannin, amma me ya faru? Sai mutanen sun ka ƙaryata. Ina fatar kun fahimta, ai fa kazzabuhum, sai sun ka ƙaryata manzannin su mutane. Ko diba kamar Annabi Musa, wajen ayoyi guda tara jere da juna an ka bashi. Kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ka ce, "Wala qad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin. Fas'al bani Isra'ila idh ja'ahum faqala lahu fir'auna inni la'adhunnuka ya Musa mashura." Kaga ƙarshe don ya ɓata ayoyin sai ce, "Kaya Musa, ni ina zaton waɗanga ayoyi ba wai mu'ujizoji ne da wurin Allah ba. Ina zaton ka mutum ne kai mai sihiri." Kaga wato ya nuna sihiri ne don ya lalata mu'ujizojin. Ku diba ayar da Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana ga hannun Annabi Ibrahim. An ka kunna wuta, wadda malaman tarihi sun ce duniya ba a taɓa kunna wuta wadda ta yi girman wutan nan da an haka da Annabi Ibrahim ba. Amma Allah tabaraka wa ta'ala don ya nuna musu lalle Annabi Ibrahim manzonsa ne, an ka jefa Annabi Ibrahim cikin wutar. Ga Annabi Ibrahim tsakiyar wuta, amma wutan nan ba abin da ta ci in bancin igiyoyin da an ka ɗaura hannuwa ne da ƙafafu ne, amma ba taɓa jiki ne ba. Kafin ya isa, dama wuta boyar Allah ce, tana ci da izinin Allah. To sai Allah ya yi mata wahayi, wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Sai muka ce, ya ke wuta, ki zamo sanyi da kuma aminci, ba sanyi mai sa pneumonia ba, ko amosani ko mura, sanyi da kuma aminci, sanyi mai sa aminci ga Annabi Ibrahim. Don haka ga Annabi Ibrahim tsakiyar wuta, wuta na ci bal bal bal, amma ba inda ta ƙone ga jiki nai. Ba nan ayoyin Allah sun ka tsaya ga Annabi Ibrahim ba. Cikin wutan nan kuma malamai sun ce sai da Annabi Ibrahim ya yi kwana 40 cikin wutan nan kafin ta mutu, ya fito.
To kwanukan na 40 kuma sai Allah ya tsiro mai da iccen dabino cikin wuta. Icce na fita cikin wuta? Ga al'ada baya fita, amma gashi Allah ya tsirar. Allah ya tsiro mai da iccen dabino, kuma nan take iccen nan yayi ƴaƴa, nan take ƴaƴan sun ka ne na daidaici. Gashi zaune iccen daidai tsawo ne da ya kaɗe ba sai ya tashi tsaye ko ya hau ba, ko ya sa abin karkaɗawa. Sai an ka tsiro mai da marmaro kuma nan tsakiyar wuta. Duk kwanukan nan 40 da binun nan yake ɗiba yana ci na iccen nan, sannan ya ɗebi marmaron ga ya sha. Ko da Annabi Ibrahim wuta ta mutu, ba an yi mai don a halakar da shi ba? Ko da wuta ta mutu, Annabi Ibrahim ya yi lukui-lukui ya ƙara kyau. Shi Allah tarihin rayuwa ta bai taɓa zama cikin ni'ima kamar kwana 40 ɗin da ya cikin wutan nan ba. Don ku san Allah Tabaraka wa ta'ala gare shi iko yake. Ina fatar kun fahimta. Da sauran ayoyin dai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna ga hannun manzanni. Shine Allah madaukakin sarki ya ce ja'uhum bil bayyinati ko? Faja'uhum bil bayyinati, sai manzannin nan da mun ka turo ga al'ummomin sun ka zo ma al'ummomin su da hujjoji bayyanannu, mu'jizoji bayyanannu, amma sai mutanen sun ka ƙaryata. Kaga ashe kenan ƙaryatawa ba wai ga Bello Yabo an ka fara. Bello Yabo ya faɗi magana ce ƙarya yake yi shege. Haka yako ko haka wa Allah ya isa, wanda ya gagare ka ce ma Allah ya isa, wanga mun isa, mun isa da kanmu, Allah na tuba. Banza da yi ka kaiwa ga Allah. Allah ka ba wannan magana. Mun yadda Allah ya isa, amma abin da ya gagare mu muka kai ƙara ga Allah, wanga bai gagare mu ba wallahi. Da shi mahaukacin, da waɗanda sun ka gayyato shi, da waɗanda sun ka ba da kuɗi, wallahi da hawaye sai kun ga suna kuka inda Bello Yabo ne. Abinda an ka ce za a wa Bello Yabo raddi, ko ba an ka ce haka an ka ce ba? Me aga hannun Bello Yabo? Alƙur'ani ba? Alƙur'ani ni karanta, ni karanta ayoyi cikin surori na Alƙur'ani inda Allah ya haramta liwaɗi. Haka yake ko ba haka yake ba? Ni karanto hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda manzon Allah ya haramta liwaɗi, kuma yayi hukuncin kisa ga duk wanda an haka ma yayi liwaɗi. Sai ni zo ni ce kuma tabbas Sokoto ana liwaɗi. Kuma mafi yawan liwaɗin nan manyan gari ke yi. Ni ce in ƙarya ni kai akai ni kotu. Na faɗi haka nan ko ban faɗi ba? Sai an ka ce za a zo a Bello Yabo raddi. Don haka mi za mu ɗauka? Za a zo an samu wani wanda ya fi Bello Yabo ilimi ya zo ya yi ruwan ayoyi, ayoyin ga na Bello Yabo ko dai a gyara mai fassara yadda ya fassara ba haka take ba. Ko an samu wasu ayoyi da za su walwale waɗannan da Bello Yabo ya karanta da wasu hadisai. Abin nan da Bello Yabo ya ce haram ne, a samu wani wanda zai zo wa ya izgilin cewa halal ne, ya halatta. Ko kuma liwaɗin nan da Bello Yabo ya ce ana yi, a samu wanda zai zuwa ya ƙaryata ya ce Sakkwato ba ɗan luɗu ko guda. Wannan don Allah ba shi an raddi ba. To wannan ni abin da na ɗauka za a yi kenan. Sai an ka zo an haka ma zage-zage da sauransu. To zage-zage wa bai iya zage-zage ba. Zagi, zagi, wata kasuwa aka sai aka sawo zagi balle a ci ba mu da kuɗi. Sannan Bello Yabo aka gwada ma zagi. Na yi muku rantsuwa da Allah, kwan zagi Bello Yabo bashi ya ci kuma zan biya. In dai zagi ne to su Bello Yabo su uwayen zagi. Don ni in ni tashi ba gare ka ko ga ubanka nika tsaya ba, duk zuri'a ku sai na lalata ta. Don haka in raddi za a yi muna nan muna jira a yi raddi ala basiratin. In kuma zagi za a yi kuma kunnuwan mu buɗe muna nan muna jiran su gama nasu mu yi namu. In karatu suka so alhamdulillah mun iya karatu, in zagin ne ma wallahi mun iya. Wallahi mun iya zagi kuma mun yi su iya zagi. Amma za su gani. Kwan zagi uban Bello Yabo ya san wallahi bashi ya ci. Kaji don duk ƙasar gaban san wanda uba ne fi ubana ba. Don haka in ka zagi ubana ƙa'ida ce wallahi in zagi ubanka. Kun ji.
To Allah ya shiryar da mu. Amma abin ban mamaki sai ta bayyana ƴan uwa ne suna zuwa, wallahi mahaukaci ne malam, don Allah ka ƙyale, mahaukaci ne. Nace asha, mahaukaci ne. Domin cewa an kai ya zo ya yabba Bello Yabo raddi, ya ce ana luwaɗi, sai ya ce shi ba an yi mai luwaɗi, an yi luwaɗi da shi, haka ya ce. Haka ya ce. Don hakan ga ya walwale magana Bello Yabo ko ya tabbatar? Kaga in ban da shaida ga kowa, shi ina da shaidar da shi ɗan luwaɗi ne. Sannan ko ya faɗi ko kai ya faɗi, haka take, ɗan luwaɗi ne. Domin Tsoho Amali marigayi, Allah ya gafarta mu Tsoho Amali. An taɓa kama shi da yaro nan unguwarsu, an haka shi inda Tsoho Amali ya mai buloli. Nan garin ga an kama shi da yaro, Tsoho Amali ya mai buloli. Ba wai ƙarya ta ya kai ko ba'a ta ya kai ba, tabbas ɗan luwaɗi ne. Sannan Birnin Kabi yana karantar da wani yaro, kuma yaron bai gane ba, sai ya ce ma yaron, ka gani an yi wajen wata 3 ana karatu ba gane komi ba. To ba a ganewa sai an kwana da kai. Yaro saboda kurciya yayi yadda uban yaron ya kama shi CID office Birnin Kabi an kai kes ɗin. Don haka kaga magana Bello Yabo ta fito. Na faɗa muku har cikin malamai akwai su. To yanzu sun fara nuna fuskokinsu. Ni abin da na ɗauka da shi da waɗanda na gayyato su duk ƴan lewaɗi ne. Da shi da waɗanda na gayyato su. Don haka abin gane mi suna ne fiya-fiya. Ka san ga ɗaki in an ka yayyafa fiya-fiya duk inda kyankyaso ya laɓe. To haka mun yayyafa bel, ku saurara. Bello Yabo ya yayyafa fiya-fiya cikin garin Sokoto, don haka duk inda wani kyankyaso yake zai fito. Kuma in ya fito babu wurin gudu, mutuwa zai yi. Don haka da shi da waɗanda na gayyato shi, mallaman nan da na gayyato shi, duk ƴan liwaɗi ne. Duk ƴan liwaɗi ne. Kar ku raɗa har ku ƙara, don ban san wanda ka jin ciwo ƴan maganar liwaɗi ba in ba yi ya kai ba. Amma dai alhamdulillah tun jiya Allah ya fara kunyata su. Tun jiya Allah ya fara kunyata su. Amma dai maganar zagi a ci gaba da yi, in raddi za a yi na ilimi muna nan muna saurare, in ma zagin na muna da kunnuwan saurare. Amma wallahi duk wanda an kai za mu rama. Ita wagga ka'ida ce, wallahi za mu rama. Duk wanda a Sakkwato da babba da ƙarami ya ji an ambaci Bello Yabo an zagai. Don haka laɓa wanda nika yanzu ni an buɗa min ƙoha, ban sake saka yawa sunan kowa sai na ambace shi in zage ubanai. Don an buɗe ƙofa an nuna yadda yanzu an karanta shema yadda aka wa'azi. Laɓe-laɓen da muke yi muna kwamanda, magana kwamanda bata taso ba, yanzu tare zan tafiya. Wallahi ba a koma cewa kwamanda, su tare zan rinka tahiya yanzu. Duk wanda nake da shaida yana luɗe sai na ambaci suna nai. To mu tafi. To mu tafi. Wai wasu malamai ne an ka ba kuɗi sun ka ɗauko mahaukaci da Gwandu. To mi ruwan da mahaukaci? Da mahaukaci da mai hankali ni duk wasu guda da gare ni. Duk wanda ya biyo haɗi ana bashi amsa. Magana wai mahaukaci na in ƙyale shi, wallahi ba ni ƙyale shi. Kowa ban kyalewa, wallahi ko taɓa ni sai ya taɓa mu kai ne bala'i. Kun ji. To mu tafi. To shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce faja'uhum bil bayyinati, sai su manzannin sun ka zo ma al'ummomin su da hujjoji bayyanannu, mu'jizoji bayyanannu, sai al'ummomin sun ka ƙaryata. Don haka don ka ce Bello ƙarya yake yi, ba ga Bello an ka fara ba, wani manzo da Allah ya aiko ba ƙaryata shi ba. Amma ce wanda kafirai ke yi manzon Allah wani ƙarya yake, shi ka sa magana ta zama ƙarya? To yanzu Bello Yabo ya ce ana liwaɗi, an ce za a zo a Bello Yabo raddi, a ce ƙarya ce ba a liwaɗi, sai in ba da sunan wanda ka yi. A ce ba a yi, in ba da sunayen waɗanda ka yi. A ce ba a yi, ni ina nan ina saurare a ce ba a liwaɗi sai in fara ba da sunaye. To ce ba a liwaɗi, liwaɗi ma sai an nemi shi kushe da Sokoto, tunda kullun sahiya garin Allah ya waye sai an kama wani yaro. Kullun garin, shekaran jiya muna karatun Bulugul Maram, ba an kawo wanda an kama nan ƙetaren Daru Da'awa da yaro ba? Ha?
Sannan wai har wasu shaggun malamai ka zuwa wai su ɗauko mahaukaci wai ya zo wai Bello Yabo zai ko uba ne na ewa Bello Yabo raddi bale shi. Sannan in bancin da Allah mai shi su ba su ba malamai ba ne, ba su yin raddin, sai su ɗauko mahaukaci. Ko ba cewa sun kai mallamai na ilimi gare su ba? To su zo su yi raddin mana, bi an na ɗauko mahaukaci, ku zo ku yi raddin tun da ilimi gare ku. Cewa an kai ana liwaɗi Sakkwato, ku zo ku ce ƙarya ce. Sai in to mu tafi. Don haka kaga mallamai 'yan liwaɗi sun fara nuna fuskokinsu ko? To yayi. Zan faɗa muku su zuwa gaba. To shine sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce fantaqamna minal ladina ajramu, sai mun kai azaba ta ramuwa ga waɗannan da sun kai laifi. Waɗannan maɓannatan nan da sun haƙare ta manzannin Allah, sai mun kai musu azaba. Wannan Allah na nuna cewa duk wanda ya ƙaryata gaskiya sakamako ne da wurin Allah. Ya Allah, muna addu'a gare ka don albarka alƙur'anin ga littafinka, don soyayyar da a tsakaninka da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Ya Allah, ya sake luwaɗi cikin garin Sokoto, Allah kakka koma tuha musu asiri, Allah ka sa su liƙe, kowa sai ya gama gani. Duk wanda ya san ana liwaɗi Sokoto yayi ƙarfin halin zuwa cewa ba a yi, ko ya ɗauko mai cewa ba a yi a ƙaryata magana, Allah ka kunyata shi. Duk wanda ka liwaɗi Sokoto na ɗebe mishi albarka, ya ɗebe ma ubanai albarka, ya ɗebe ma kakanai albarka. Allah ya ƙasƙanta su duka, da su da masu kare su duk Allah ya ƙasƙanta su. Amma ina nahin in uba ne da kaka ne na luwaɗin, duk ina nahin inda ɗan luwaɗi yake Allah ya ɗebe mai albarka. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'min, sai Allah ya ce ya zan haƙe ne akan mu mu taimaka ma mu'minai. Ka gani kenan in sadda duk gaskiya ta bayyana, to waɗanda na ƙaryata gaskiyar nan sakamakon su azaba, Allah ya azabtar da su. Sannan su kuma mu'minan da na ba da gaskiya da gaskiyar nan, Allah zai taimaka musu. Don haka da'awar Bello Yabo yanzu ga challenge na an jefa mata, in da'awar Bello Yabo gaskiya ce to za ta ɗore, in ba gaskiya ba ce kuma lauyoyin ƴan luwaɗi za su karya ta. An zo ne a yi faɗa da da'awar Bello Yabo ko? Ni abin da nika da'awa da shi Alƙur'ani. Don haka sai na ga namijin da ka iya karya su. Wallahi ko targaɗe wani bai iya da'awar gaban ya karya ta. Duk ƙarya ta suka yi. Iyaka dai sun ci kuɗin ƴan luɗu, sun amshi kuɗin ƴan luwaɗi, sun yi musu ƙarya. Ku bari ai akwai wanda zai, wallahi ni ban da mutuncin da wani shege ka ci duk ƙasar ga. Mutunci wanda wani shege ka iya ci, wallahi Bello Yabo bai da shi. Zari na rinca duk abin da ina iya yi ne. In karatu aka so a zo mai, in iya shege aka so, wallahi ya giya 12 bo muke. Don ku sani. Kaji. Kuma an ce Bello Yabo ya shiga uku, ni ko cewa ni ƴan luɗu sun shiga uku. Yanzu sai mun gani da ni da su shege ya fasa, sai mun ga wanda zai shiga uku. Ni ko ƴan luɗu nice sun shiga uku. Kaji. To mu tafi. Allahu alladhi yursilu riyaha.
الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون.
To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya koma kuma ga kawo ayoyi nai magana game da aya ta iska. Sai Allah ya ce Allahu allazi yursilu riyah. In mutun ya cika ya ɗauki Qur'ani ya karanta ka bai Bello ya buka yi. Amma a zo a yi yaya awa 2 da wani abu babu aya babu hadisi, kai ko littafin ma'a ma'ari na waƙa ba a karanta. To wanga jahili ka iya jaya da Bello Yabo? Wanga jahili ka iya jaya da Bello Yabo? Jahili ka iya jaya da Bello Yabo? Qur'ani za a ɗaukowa a karanta inda jaya za a yi da Bello Yabo, ni shi aga hannuna. A karanto ayan Qur'ani, a karanto hadisi, a karanto littafai gabata. Amma in don zage-zage kuma wanda ya iya zage-zage wallahi na yi, wanda ni shi iya karatu na yi shi iya zage-zage kuma. Kaji. Don ni yanzu da na rame da na tudu da na kware wallahi sai na ɗauko su.
To shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce Allahu allazi yursilu riyaha, Allah shine wanda ke aiko iskoki, jam'i na iska ko? Fatuthiru sahaban, sai ita iskokin nan ta tayar da girgije, ma'ana ta motsar da girgije. Fayyabsuduhu fis sama'i kayfa yasha, sai Allah ya shimfida girgijin nan a sama duk yadda yake so. Ma'ana Allah tabaraka wa ta'ala ke aiko iska. Iska ita ke kore girgije ya tafi duk inda Allah ke so. Ba kuna ganin giragizai ga sunan suna gudu a sama ba? To me tafiya da su? Iskan da Allah tabaraka wa ta'ala ke aikowa, da iska na Allah ka sa suna kore giragizan. To sai Allah ya ce kuma daga cikin iko ne shi Allah tabaraka wa ta'ala yana shimfiɗa girgije a sama duk yadda yake so. Ma'ana wani lokaci sai ka ga girgije guda, wani lokaci sai ka ga giragizai ga su ƴan ƙanana ƙanana sun yi gungu hakan ga ko sun warwace. Wani lokaci sai ka ga girgije yayi baki kirin, wani lokaci ka gane da fari, wani lokaci ka ga girgije da shi ka gane dan siriri. To duk wannan aikin Allah ne, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Shine fayabsudu fi samai kaifa yasha, sai Allah ya shimfiɗa girgijen a sama duk yadda yake so. In babba yake son ya sanya girgijin nan, in ƙarami, in mai kauri, in mara kauri, in fari, in mai duhu. Wa yaj'aluhu kisafan, kuma Allah yana sanya girgijin nan ya zan yanki yanki. Kisafan jam'i ne na kisfatun, yanki haka. Wasu lokuta sai ka ga girgije babbake guda, wasu lokuta kuma sai ka gane su ƴan ƙanana ƙanana daban-daban, shine kisafan. Fataral wadqa, sai ka ga ruwan sama ya kharuju min khilali, yana fita tsakiyar girgijin. Da ina ruwan sama ke fitowa? Kaga cikin girgije. Cikin hikimar Allah tabaraka wa ta'ala, wannan duka yana daga cikin ikon Allah. Fa iza asaba bihi man yasha'u min ibadi, idan Allah ya samar da waɗanda yake so da cikin bayi ne da shi girgijin nan, wasu lokuta sai ka ga muna da buƙatar ruwan sama, girgizai su zo suna wuce mu, sai su ƙara ba gaba wani gari can sai su yi musu ruwa. Ashe ya nuna kenan ba mu Allah ya kaddaro da wannan girgijin ba, mutanen garin can. To shi na Allah ya ce in Allah ya samar da mutanen garin can da ruwa, da ruwan girgijin nan yasa an kai musu ruwa, idahum yastabshiruna, sai ɗaya ka gane su suna ta farin ciki, suna albishir. Lillahi an sa ta sauka. Ba duk arziki sababiyar ruwan sama ne ba? To shi na Allah ya ce idahum yastabshiruna, waɗanda an kai ruwa garin su, to sai ka gane suna ta albishir, ma'ana suna cike da farin ciki. Rahama Allah ta sauka. Wa in kanu min qabli.
وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين.
Ya ce wa in kanu, duk da yake su waɗannan da an kawa ruwan saman nan sun kai farin ciki da ruwan da Allah ya sauka mu, sun kasance min qabli an yunazzala alaihim, gabanin a saukar da ruwan akan su, min qablihi, gabani ne shi girgijin nan yayi musu ruwan sama, la mublisina, lalle sun kasance waɗanda na yanke ƙauna. Ma'ana saboda tsawon lokacin da an ka ɗauka rabinsu da ruwa, sun yi ta addu'a, sun yi ta dibin a yi musu ruwa ba a ba, har sun yanke ƙauna. Ina fatar kun fahimta. Sun kasa magana, sun ɗebe, sun yanke ƙauna daga abin ga sai ga ruwa, sai Allah shi musu ruwa. Kaga ashe ruwan sama kenan mashi'a ce ta Allah. Sannan kuma ruwan sama alkhairi ne. Ina fatar kun fahimta. Domin sababiyar arziki, kowane arzikin da aga mutane kowane iri ne, sababbiya ta ruwan sama. To amma annabi ya faɗi cikin hadisi hasanun,